Assalamu alaikum warahmatullah, my name is Umar Hassan. Barkanmu da saduwa masu kallon mu. Sunana Umar Hassan, wannan darasin da zan gabatar muku a yau sabon darasi ne daga makarantar Hassan English College da ke unguwar Ɗorayi a ƙaramar hukumar Gwale a Kano a Najeriya. Da akwai kalmomi da yawa da mutane ke furtawa ko kuma suke faɗa a madadin wasu da Hausa ko da Turanci, ko kuma wanda suka aro daga Turancin zuwa Hausa. Maimakon a faɗe su yanda suke da Turancin, sai kuma ake faɗar su ta wata siga. Kamar wannan kalmar da muke gani guda biyu a ƙasa, ga su nan masu baƙaƙen rubutu. Kalmomi ne guda biyu wanda mutane ke samun kuskure wajen ayyana abin da suke nufi. Misali, maimakon su ce detergent, detergent, sai su ce omo. Shi Omo kamfani ne wanda yake samar da gari na sabulu da ake wanki ko wanke-wanke, ko kuma na ruwa wanda ake wanki ko wanke-wanke da shi, sinadari. To asalin yanda ake faɗarsa a Turanci sunansa shi ne detergent, detergent. Sunayen kuma da aka sassaka masa na kamfani daban-daban, ya danganta da wane kamfani ne. To shi Omo wani kamfani ne daɗaɗɗe da ke samar da irin wannan garin sabulun, sai mutane suke ɗauka cewar Omo Turanci ne, sai su riƙa cewa Omo a madadin su ce detergent. Sai kuma toothpaste, toothpaste, wato man goge baki wanda ake matsowa a sa a kan burushi. Shi ma mutane da yawa na kiransa da suna Maclean, kuma Maclean kamfani ne. Shi kuma wannan toothpaste shi ne duk wani mai da ake matsowa don a goge baki a sa a kan burushi. Waɗannan da wasu kalmomin da yawa waɗanda Hausawa suka aro daga Turanci za su ke zuwa muku cikin darussukan da zan dinga gabatarwa a gaba. Ni ne daraktan makarantar Hassan English College. Na gode, sai mun sake haɗuwa a wani karon.